حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu bayan hutu da muka yi, muka ga watan Ramadana lafiya, aka yi idi da mu lafiya. Fatanmu Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu cikin bayinsa da ya ‘yanta daga wuta zuwa aljanna. Muna godiya gare shi har ila yau da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 12 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 21 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 46 cikin ci gaba da karatun littafin Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Abul Fida Ismail ibn Kafir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, kafin mu yi hutu mun karkare ne a ghazwatu Khandaq, kuma muka karanta ba'thu Abdullahi bin Atiq ila qatl Abi Rafi' Sallam bin Abil Huqayq, wanda yau za mu ɗora karatu a cikin gazwatu Bani Lihyan. Malam ya ce faslun, in ji Imamu Ibn Kafir, ice fasali. Masu tahqiqi suka ce ghazwatu Bani Lihyan, yaƙin Banu Lihyan. Imam Ibn Kathir ya ce thumma kharaja sallallahu alaihi wa sallama ba'da Quraida bi sittati ashhurin. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya fita wani yaƙin ba'da Quraida, ay ba'da ghazwati Bani Quraida, bayan yaƙin Banu Quraida, bi sittati ashhurin, da watanni 6. Bayan yaƙin Banu Quraiza da watanni 6 ya kuma fita wani yaƙin. Idan kuna tare da ni, gazwatu Bani Quraiza an yi ta ne a watan Zulhijja. Wasu masadir na tarihi suka ce a watan Zulqa'da aka yi. Sannan an tattauna cikin shekarar da aka yi yaƙin, kamar yadda muka tattauna da ku, irin su Alhafiz Al'imam Ibn Hazmin, Allah ya masa rahama, yana ganin an yi ne a shekara ta 4 bayan hijira, wanda jumhur na malaman tarihi, ulama'ul maghazi, suna ganin an yi ne shekara ta 5 bayan hijira. To idan an yi Khandaq shekara ta 5 bayan hijira, kenan bayan Khandaq kuma da wata 6 ya kuma fita wannan yaƙin ghazwatu Bani Lihyan. Sannan Khandaq ɗin nan an yi a Zulqa'da ko Zulhijja, watan 11 ko 12, bayan wata 6 kenan a shekara ta 6 bayan hijira wato ainihin ya fita. Allah ya sa ana tare da shi yasa in ka koma cikin wasu manyan littattafai za ga taken da suka fara kullawa shine abin da ya faru a shekara ta 6 bayan hijira. Kenan gazwatu Bani Lihyan An yi shi ne a wata na shida, a shekara ta shida bayan hijira, amma wajen Imam Ibn Hazm a shekara ta biyar bayan hijira aka yi. Bayan watanni 6, kun ga kenan yayi Zulqa'da a gida ko yayi Al-Muharram a gida, yayi Safar a gida, sannan ya zo yayi wato ainihin Rabi'ul Awwal da Athani a gida. Wata nawa kenan? Na'am, biyar. Sannan sai ya fita kenan a Jumadal Ula. Imam Ibnu Kafir ya ce wa zalika fi Jumadal Ula, wannan kuwa ya faru ne a watan Jumadal Ula minas sanati sadisa, a shekara ta shida bayan hijira. Sai ce ala sahih, a bisa abin da ya fi inganci. Yana ƙoƙarin tabbatar ma da ra'ayinsa na cewa gazwatu Khandaq an yi ta ne a shekara ta biyar bayan hijira, ba kamar yadda Imam Ibn Hazm yake faɗa ba. Annabi ya fita qasidan Bani Lihyan, ya fita ne yana mai nufatar wannan ƙabila ta Banu Lihyan, wanda ƙabila ce adinaniya, wanda garinsu yana kusa da Makka, a kewayen Makka wato ainihin garin yake. Liya akhudha tha'ara ashabir Raji', ya fita ne dan ya ɗauko fansar ashabun Raji'. Idan kun tuna ashabun Raji', su Khubayb, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune kawai wato ainihin adal wa ƙara suka zo suka ce mai, "Ya Rasulallah, mun musulunta, akwai musulmi a cikinmu, muna neman malamai waɗanda za su karantar da mu ƙur'ani." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi mutane, ya tura su mutum shida su je su karantar da su, wanda a kuma wato ainihin ruwaya aka ce mutum 10. Sannan kuma malaman tafsiri kamar Imamu Suhaili a cikin littafinsa Ar-Rawdatul Un ice wannan kuma ici ne zancen da ya fi inganci. Bayan sun fita da su da zummar malamai ne aka zaɓo musu aka ba su su je su karantar da su, kawai sai da suka ji daidai wato ainihin Arraje, gurin da ake cewa Arraje, kawai sai suka yi musu shela, suka kira Huzail, suka fito suka kewaye su, suka rufafa su da kisa, suka karkashe su, suka kama Hubaib da ɗaya daga cikin sahabbai a matsayin fursunonin yaƙi. Suka tafi da Hubaib suka siyar da shi wa mutanen Makka, suka kashe shi. Shi ma dai wato ainihin ɗan uwansa wanda shine Zaidu bin Dathinna da suka kama shi ma dai suka siyar da shi wa Safwan bin Umayya. Safwan bin Umayya ya kashe shi wai a maimakon babansa. To waɗannan ta'addancin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya fita da shi ghazwatu Bani Lihyan. Allah ya sa an gane. Na gaya mana mu ringa lura muna sanin sabubba da dalilai na yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya, saboda za ka iya gamuwa da wasu lalatattu mulhidai su yi ƙoƙarin sukan Annabi da cewa ai yana fita yaƙi yana karkashe mutane haka kawai, wanda kaga kuwa ƙarya ne. Duk yaƙin da ya fita to akwai dalili, taɓa shi akai sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yake nuna ma jagoranci na gari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda baya barin a taɓa talakansa ya bari. To Annabi ya fita ne saboda me? Saboda sa'ar ɗaukan fansa na waɗannan wato ainihin mutane. Ya fita ne ya ɗauko fansa. Ƙasidan Bani Lihyan liya akhudha tha'ara ashabir Raji' al-muqaddimu dhikruhum, wanda ambatansu ya gabata a baya, ambatansu ya gabata a shafi na 69 zuwa 70 a cikin wannan littafi ɗin. Fasara, Annabi ya fita ya tafi hatta nazala biladahum, Har sai da ya sauka a garin waɗannan mutane, fi wadin, wanda a garin nasu a wani fili yake, yuqalu lahu Ghuran, ana cewa wannan waje Ghuran. Wa huwa baina Amaj wa Usfan, wajen yana tsakanin Amaj da Usfan. Yanzu Amaj duk suna cikin ƙasar Saudiya. In ba yanzu ba Amaj ake cewa ba, Khulais, Khulais ake ce da wajen shi Amaj. Amma Usfan har yanzu Usfan ake cewa. To wannan waje na wato ainihin Ghuran, a tsakanin wannan waje yake, kuma nan ne unguwar su waɗannan mutane, wato ainihin Banu Lihiyan, kuma dab ne da garin Madina. Fawajadahum qad tahassan. A wata ruwa, a wasu littattafan tarihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai fita kawai sai ya tafi kamar Sham zashi, sai da ya ɗauki hanya, sannan ikewayo, ikarkato, ya dawo. Me yasa ya musu haka? Baya so labari ya je musu, kawai so yake yi sai dai su ji ya dirar musu, sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Wataƙila dama ya san in sun ji labari ba za su tsaya ba, ba za su tsaya ba. To ya aka yi dai labari ya je musu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarasu, labari ya je musu. To shine nan Imam Ibn Kathir yake cewa hatta nazala biladahum fi wadi yuqalu lahu Ghuran wa huwa bayna Amaj wa Usfan, fawajadahum, sai ya same su, qad tahassanu, daga alhisnu ne, alhisnu katanga, qad tahassanu, sun katangance kansu, sun ɓuya, fi ru'usil jibali, a saman duwatsu. Waɗanda suke rayuwa a cikin duwatsu, idan aka kawo musu hari an fi ƙarfinsu, guduwa suke cikin duwatsu, saboda yaƙi baya yiwuwa a cikin duwatsu. Wannan kuma shine taimakon da Allah ya yi wa Afganistawa, ta yanda Rasha suka shiga sai da suka haƙura suka ƙyale su, Amerika suka shiga suka gama zamansu, asara kawai suka yi ta dukiya da rayukan sojojinsu sai da suka fita. Saboda me? Saboda akwai duwatsu. Su za su shiga duwatsu, sun iya hawan duwatsu, sun san duwatsun, za su ɓuya a inda suke so su ɓuya, kuma su fito su kawo hari lokacin da suke so su kawo. Duk wanda ya karanta tarihi zai san cewa al'ummatai da suka gabata a baya suna amfani da duwatsu for security purpose. Duk garuruwan da kaga an kafa su a gindin duwatsu, manufar kenan, saboda su zame musu mafaka, in wani bala'i ya zo sai su gudu kan duwatsu. Kamar yadda kuma idan kaga a tarihi an gina birane a gefen ruwa, to saboda ruwan ne da ƙasar noma da take wajen. Allah ya sa an gane. Geography yana playing vital role wajen attracting mutane su kafa birni a waje. To kaman haka ne, sai suka gudu cikin wannan duwatsu ɗin suka ɓuya. Nabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga sun yi haka, fatarakahum, sai ya rabu da su. Wa rakiba fi mi'atai faris, kawai sai ya fita cikin sojoji mahaya mutum 100 guda. A wasu littattafan tarihi, da ya ga sun guggudu sun shiga cikin duwatsu, sai yake ce da sojojinsa, amma fa idan muka ɗan je guri kaza muka ɗan yi shawagi, za fa mu tsorata mutanen Makka. Tun da wa'annan ba mu same su ba, to bai kamata mu koma haka ba, mu je mu ɗan tsorata mutanen Makka. To kaga kenan ashe har abada musulmi ana so su ringa ɗan firgita arna, su ringa firgita arna. To amma za ka firgita arna? Ka je kun cakuɗe tare da su, irin shigar su kake yi, yanda suke zina kai ma kana yi, su sha giya ka sha giya, su yi ha'inci da damfara kai ma ka yi ha'inci da damfara. In kuka haɗu a wajen iskanci ba a iya ware waye musulmin waye arni. To ta za ka yi ka tsorata su? Yadda za ka tsorata su? Shi za ka gan mu yanzu kawai dai ga mu nan, ga mu nan ne.
In kana so ka gane haƙiƙanin lalacewar mutane, ka bi su social media, ka ga abin da suke, ka ga abin da suke. Al'ummar da kake rayuwa da su, da abin da suke a social media za su fito su yi shi a zahiri, sai ka yi hijira ka bar cikinsu. A social media ba ka gane arniya da musulma. Wani rashin mutuncin da musulma za ta yi ma, wata arniyar ba za ta iya yi ba. To ta za ka shi yasa ake kawo labari cewa wai wani musulmi ya kalli wani Bayahudi ya ce, "Da sannu za mu yaƙe ku, Annabi ya gaya mana za mu yaƙe ku, mu nasara a kanku." Ice i, amma dai ba ku ba, sai dai wasu musulmin. Ku dai ku mu sha giya tare da ku, mu yi zina tare da ku, mu yi cuwa-cuwa a ci riba tare da ku. Wai ko baka fahimta ba ne? In baka fahimta ba, ka tafi House of Representatives na ƙasarka, ka tafi Senate. In ana cutar al'umma, ana cinye kuɗin talakawa, ana ƙarya, ka kalle su, ana ware musulmi da ba musulmi ba. A kwaso kuɗin mutane aka zo za a yi kashi mu raba, suna bambancewa wai a kani a musulmi ne, a kai kirista ne, a wani arni ne. Duk sun zama arna lokacin, ba fa kafirta su ne ba, amma dai ɗabi'un din na arna za ka ga suna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ba mu da wani kima a idansu, sun raina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba kwa ganin mu je mu tsorata mutanen Makka? Ka san kan sahabbai za su goyi baya ko? Fatarakahum wa rakiba fi mi'atai faris, sai ya bar su, shi ya tafi a cikin sojoji mutum 200, hatta nazala Usfan, bai tsaya ba har sai da ya sauka Usfan. In ka koma cikin littafin Alkamil fi Tarikh na Ibnul Athir a Aljazari, zaka tarar yana cewa takhwifan li ahli Makka, ya je Usfan ɗin nan ne don ya tsorata mutanen Makka. An gane? Saboda ai inda Banu Lihyan, a inda suke rayuwa a Ghuran ne ko? Ghuran kuma tana tsakanin Amaj da Usfan. To sai ka wuce Ghuran za ka ƙarasa Usfan. Kana zuwa Usfan kuma daga nan za ka tadda Makka ne. To mu je gurin, saboda idan ya tafi labari zai je musu ga Muhammadu nan fa da sojoji. Saboda haka hankali zai tashi, zai kawo musu hari ne. Sai cikinsu ya ɗuri ruwa, sun ya tsorata su tukunna, sun ba shi rabin nasara, to sai a komo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya sauka a Usfan. Da ya sauka a Usfan ne ya sansani, wa ba'asa farisaini, sai ya tura sojoji guda biyu. Haka a nan wajen Imam Ibn Kafir ya ce, amma ɗaya daga cikin malamai yake cewa, Ibn Sa'ad yana cewa mutum 10 annabi ya tura, soja 10 ya tura, ba soja biyu ba. Su ma suka ci gaba suka tafi, kamar leƙen asiri suke yi yanda za a kai hari, haka aka tura su. Hatta nazala Qura'al Ghamim, suka tafi suka tafi har sai da suka je su ma suka yi sansani a wannan wajen da ake ce da shi Qura'ul Ghamim, dab da Makka. Thumma karra raji'ina, sannan sai suka dawo. Ai labari zai ji wa mutanen Makka ko Muhammadu fa yayi sansani a Usfan, kuma fa ya turo uyun, ya turo spy suna duba masa, saboda haka hankali zai tashi, sai suka dawo. Hatta thumma karra raji'ina thumma qafala sallallahu alaihi wasallam ila Madina. Da suka dawo kawai sai annabi ce, to mu tafi gida. Allah ya sa an gane, an yi nasara. Kuma kaga wannan tsorata sun fa da ya karkaza, sai fa an yi asara hatta dukiya, hatta dukiya sai an yi asara. Ranar babu cin kasuwa, za a rufe kasuwanni, duk aiki zai tsaya cak. To an yi asara. Saboda haka kaga kenan Shi arni, kafiri, mushiriki, duk lokacin da aka samu damar kuntata mar, kuntata mar ake yi. Saboda me? Allah ya halicce shi, ici amanar Allah, ya ƙi ya bauta masa shi kaɗai. Idan baka kuntata masa ba, ka ce ai gari ɗaya, ƙasa ɗaya, kai zai kuntata ma. Ka gaya min yaushe ne kafiri ya samu dama akan musulmi bai kuntata mar ba tunda aka yi duniya kawo yau? Yaushe ne? Babu, babu. Malam ya ce faslun, fasali kenan. Idan kuna tare da ni, ghazwatu Bani Lihyan ba a yi yaƙi ba ko? Yawwa, ba a yi yaƙi ba. Ghazwatu Ziqarad, haka, ghazwatu Ziqarad, ghazwatu Ziqarad. Ya ina ne Zuqarad? Ɗaya daga cikin malamai ya ce Zuqarad jabalun aswad ya fi nahiyatil Madinati shimaliyya ash-sharqiyya. Ice wani dutse ne baƙi da yake kudancin arewacin Madina, kudancin ake northwest wa Madina, haka ya ce dutse ne. Amma shi kuwa Imam Ibn Kafir a nan abin da ya ishara zuwa gare shi ba dutse ba ne, ruwa ne, kamar yadda za mu gani. Duk da ba abin mamaki ba ne ba ya zama duk suna da suna ɗaya, ko a ce ana gaya wa ruwa kuma ana gaya wa dutse. Imam Ibn Kathir ya ce thumma aghara ba'da qudumihi al-Madina bilayalin Uyaynatu bin Hisnin fi Bani Abdullahi bin Ghatafan. Thumma, sannan sai kuma aghara, ya kawo hari, ba'da qudumihi, ay ba'da qudumin nabi sallallahu alaihi wasallam min gazwati Bani Lihyan, bayan annabi ya dawo garin Madina daga yaƙin Banu Lihyan, sai ya kawo hari bilayalin, bayan dawowarsa da wasu darare, ‘yan wasu tsirarun kwanaki, sai ya kawo hari. Wa ya kawo harin? Uyainatu bin Hisnin. Uyaina shine fa'ilin, shi ya kawo hari. Ga ina ya kawo harin? Shi kuma Uyaina bin Hisnin daga wace ƙabila yake? Fi Bani Abdullahi bin Ghatafan. Tare da 'yan wannan ƙabilar ta Ghatafan ya kawo hari. Bi kuyulihim, ya ɗebo dokunansu, ya ɗebo mayaƙansu, suka zo aka kawo hari. Wa ya kawo wa hari? Garin Madina ya kawo hari. Imam Ibn Kathir ya ce ala liqahin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-liqahu jam'i ne na liqahatun. Ana cewa liqahatun, ana cewa laqahatun. Liqahatun da laqahatun bi nasbil lami wa jarriha, ko ai wa lamun ɗin kasra ko ai mata fataha, da ana faɗa liqaha, laqaha. Menene alliqahatu ko allaqahatu? Wanda jam'in su shine alliqahu, shine raƙumar da take da ruwan nono sakamakon tana da tsohon ciki, dab take da ta haihu. Ko kuma ka ce kawai raƙumar da take da ruwan nono, kaga dab take da ta haihu ne shi yasa take da ruwan nonon, ko tana shayarwa ne shi yasa take da ruwan nonon, sunanta alliqahatu ko allaqahatu, jam'in su sune alliqahu. Me yasa suke da daraja a wannan lokacin? Ku sani Larabawan da suke rayuwa a jazira ɗin nan suna rayuwa ne a cikin sahara. Noman abinci ba wani noma ake mai yawa ba, yawanci suna rayuwa ne akan nonon raƙuma. Ana ganewa? Shi yasa duk dabbar da take da nono take mai daraja ce. Wa kusan ana sai ga ya gudana ƙabilar Larabawa, sai a ware ma ƙwaya ɗaya biyu, kamar ta zama kamar abincin mutan gida ne a suto.
Kaman kai ne ka tare abinci a suto, to kama haka ake ganin wannan raƙumar. A gunta ake zuwa a tatsi nono a sha na safe da daddare da kaza da kaza. To Annabi yana da waɗannan dabbobi. Shi isa wato ainihin Aisha radiyallahu anha tana bayani irin rashi da talauci da Annabi ya rayu a ciki. Ta ce ana wata 2 ba a yi girki a gidan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Aka ce, "Me kuke ci?" Ta ce, "Dabino muke ci mu sha ruwa." Ta ce sai dai 'yan alliƙa, 'yan raƙuma da maƙota suka bashi yana tatsan nono, ba kyauta ba, nonon kyauta amma raƙuman ba kyauta ba. Itatsi nono, in nonon ya ƙare sai kuma ya mayar musu da raƙunansu, sai kuma ɗan wannan da muke tatsa abi. Ka kalli gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tatso nono na raƙumi a kai wa Aisha nata kenan, a kai wa Zainab bintu Jahash, a kai wa Maimunatu bintu Harith nata, a kai wa Sauda bintu Zam'a, a kai wa Ummu Salama, Hindu bintu Abi Umayya, a kai wa Ummu Habiba, Ramlatu bintu Abi Sufyan, kowa a rarraba mata nata. Shi isa ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu ashabu suffa, wasu dabbobi ne, awaki ko tumaki, shi kuma da shi suke rabon tatsan nonon nan. Idan za a ci abincin dare, wannan nonon ne abincin dare, za su tatsa su tatsa, za su sha nasu, sai su ajiye wa Annabi nasa. Shi kuma in ya zo, zai zo masallaci, ya san inda ake ajiye masa, sai ya ɗauka, sai ya sha, sai ya shiga gida. Allah ya sa an gane. Haka ba aka yi rayuwar simple kawai, babu packaging, ba fake life. Amma mu abin da yake wahalar da mu packaging, sai an yi fake life. Ina jin an gane. Sai na ci pizza da burger, sai na sai shawarma. Amin. Kaji mutanen ku. To idan ka fahimci irin wannan, za ka rayu cikin aminci, babu ruwanka. Wallahi babu ruwanka, wallahi ba ruwanka. In ya ci shawarma ka jiƙa kwaki, wallahi duk ƙoshi za ka kui, kuma ku fito tare. Watakila kai kana dara ma, shi yana bin bango, ta ɓata ma ciki. To a liƙa kenan. Wannan mutumin Uyayna bin Hisn kawai ya kawo hari ala liqahin Nabi sallallahu alaihi wasallama bil gaba. Wannan dabbobin na Annabin suna kiwo ne a alghaba. Ina ne alghaba? Wani guri ne sananne a garin Madina, yana da ciyayi da bishiyu, kaman ka ce grazing land ne na mutanen Madina, ake zuwa a kiwo a wajen. An fita da dabbobin Annabi, makiyayin Annabi yana kiwo a wajen. Kawai mutumin nan saboda rashin mutunci, kawai sai ya kawo hari, idirawa dabbobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastaqaha wa qatala ra'iyaha. Kawai ya tattare dabbobin nan, ya kashe mai kiwon. Wa huwa rajulun min Ghifar, wani mutum ne ɗan Banu Ghifar, mutumin ya kashe shi. Wa akhazu mara'atahu, kuma suka kama matarsa. Suka tattara dabbobin Annabi suka tafi da su, suka kashe makiyayin Annabi, kuma suka kama matar mutumin, kuma suka tafi da ita. Ta'addanci kenan. Ba haka 'yan kidnapping suke yi ba? To waye shugaba a lokacin? Annabi ba shi ne shugaban ƙasa ba a lokacin? Shi yake jagoranci, shi ne political leader, religious leader, shi ne kaza, ya sunansa, legislature a hannunsa take, judiciary a ƙarƙashinsa yake, shi ne executive, komai shi ne ko? Yawwa, to shi kenan. Zuba ido zai bari mu gani. Allah ya sa su Tinubu za su saurara su ga yadda ake yi. Aka zo aka tafi da dabbobin Annabi. Fakana awwalu man nadhira bihim, fakana sai ya kasance awwalu man nadhira bihim, wanda ya fara ganin su, tunda a bayan gari ne, wanda ya fara ganin su shine Salamatu bin Amr bin al-Akwa al-Aslami radiyallahu anhu. Wannan sahabin na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara ganin su. Wannan Salamatu bin al-Akwa, A wata ruwayar, kamar da yake cikin wasu littattafan tarihi, kamar yadda yake cikin Alkamil fi Tarikh na Ibn al-Athir al-Jazari, cewa wannan fayakin an yi shi ne bayan Annabi ya dawo daga gazwatu Hudaybiyya, bayan ya dawo daga sulhul Hudaybiyya, wanda shi kuma ya faru ne shekara 8 bayan hijira. Mu kuma anan muna karanta ne ya faru shekara 6 bayan hijira. To a waccan ruwayar sai ke cewa lokacin da Annabi, shi in ji Salamatu bin al-Akwa, lokacin da Annabi yake dawowa daga Hudaybiyya, na taho ni da wani gulam na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun taho garin Madina, kaman Annabi yana baya kenan, sai muka gansu. Ina jan an gane. To kenan za mu ce wannan dalilin ne yasa ya gansu, shi ya fara ganin su. Thumma ba'atha fi talabihim, thumma yana ganin su, in ba'asa, kawai sai ya curu itafi fi talabihim, ya bi bayan su, mashiyan, a ƙasa yake ba a abin hawa ba, a ƙasa yake ba a abin hawa ba. Shiwa Salamatu bin Amr bin al-Akwa, mashiyan ay laysa rakiban. Wa kana la yusbaqu, shi kuma dama ba a wuce shi a tsere, maguji ne, in ka jarumi ne ga gudu. Kai, malamai suka ce idan aka saki dawaki, aka saki raƙuma, iya magudan dawaki da raƙuma, idan Salamatu bin al-Akwa izuba ya rufafa su, sai ya wuce su. Allah ya sa an gane wannan. Idan kana karanta tarihin Afirka, akwai wasu mutane da suka rayu a East and Central Africa, daga baya suka gangara suke rayuwa a South Africa, ana ce musu Bantu speaking people. Akwai kuma wasu mutane da ake cewa Zulu a South Africa, mutanen Shaka Zulu. To haka suke suma. Idan aka saki dabbobi irin su damusa da zaki, in suka bi su, to magana ce ta ajefa a kamo su, ba wai magana ce ta kashe su daga nesa ba, dan an fi su gudu. To haka Salamatu bin al-Akwa yake. Malamai suka ce bari mu ba ku abun mamaki. Lokacin da aka yi wannan gwagwarmayar yake wannan gudun, kun san shekarar sana'a? Suka ce bai haɗa shekara 20 ba a duniya. Shi yasa nake tausaya mana da yadda muke mai da 'ya'yanmu yanzu shashashu wallahi, kuma rainan da muke musu ne yake sawowa su girma a lanƙusa kawai. Ga to da yake mu ma matsorata ne. Yanzu ka kalli Salamatu bin al-Akwa, shi kaɗai fa ya ga wa'annan mutanen sun kawo hari, sun tattara dabbobin Annabi, sai ya gudu. Su fa da dawakinsu da abin hawansu da makamansu na yaƙi, sai ya gudu, sai ya bi su. Amma fa mu mutum ɗaya ne zai wa zare wuƙa fa yana ƙwatar wayoyin mutane a danja fa. Daga nesa ma za ga ana gudu, ana juya, ana faɗuwa a babur, ana guduwa. Ana ba da labari, aka ce wai irin yaran nan suka tare hanya a Ƙofar Ɗan Agundi, suka zare wuƙa suna karɓar wayoyi. Wai har wani ɗan sanda ya zo, shi ma suka buɗe buhu suka ce sa, ya zuba wayoyinsa guda biyu. Ita fi can gefe ya tsaya yana ɗan kallon su dai, ko so yake ya gane su ko me. Aka ce can kawai sai ga wani gurgu yana ɗingisawa, shi ne ya zo ta baya ya riƙe mai wuƙar, i buga shi da ƙasa, ya ɗau wuƙar i fara caka masa. Wa'ancan suka kai, wannan ya fi mu ta'addanci, suka watse. Wai kuma sai ɗan sanda ya zo da gudu ya sassa wannan ankwa. Gurgu ne ya kama masa shi. Sai an je mai magana da yawunsu, sai ka ji an cewa an tashi operation menene, suka je suka kamo shi. Haka suke yi wallahi. Akwai lokacin da wani ya damfari malaminmu, mu muka yi mashi shigo shigo ba zurfi, muka kai shi har police station.
Kawai a labarai wai sai muka ji wai an kawo rahoton wani yaro madamfari. Nan da nan shugaban 'yan sanda ita shi operation menene, aka je aka kamo shi. Na ce, "Oh, Allah ya sauka." To mu dawo mu ga mai Salamatu bin Amr bin al-Akwa al-Aslami radiyallahu anhu yayi. Thumma ba'asa fi talabihim, kawai ya bi bayan su mashiyan aqar, wa kana la yusbaqu, shi ko ya kasance ba a wuce shi. Suna fadawaki, yana ƙasa. Faja'ala yarmihim bin nabli, Allah ya sa da kwari da bakansa da kibiyu wadatattu. Faja'ala, kawai sai ya kasance, yarmihim, yana harbinsu, bin nabli, da kibiyoyi. Idan ka koma cikin Asiratun Nabawiyya ta Imamu Ibnu Hisham, ya yi bayanin ya batan na ta kasance. Bin su yayi, sun fayi man nisa, ya bi su sai da ya riske su, kawai sai ya ringa harbin su da kibau. Harbin nan da yake musu da kibau, su kuma sai su dawo, sai su yiwo kansa, su rufafa shi a doki, shi kuma sai ya gudu, kuma ba za a iya kama shi ba. In aka gaji sai a dawo, shi ma sai ya dawo. Yanda ka san kaman wani karan gadi da ya ga an saci kayan mai gidansa, ka san haka yake yi, ibi ka yana haushi, zai kwaci kayan, in ya ga kayo kansa sai ya gudu, shi kuma in ka dawo i dawo. Haka ya ringa yi musu. Imam Ibn Kafir ya ce, faja'ala yarmihim bin nabli, sai ya kasance yana harbinsu da kibau, wa ya ƙulu, "Khuzaha anabnul Akwa, khuzaha anabnul Akwa." Idan ka koma wajen Ibn Hisham, ya ce idan ya taɓe kibiyar ne zai harba, kan ya sake ta sai ce, "Khuzaha wa ana ibnul Akwa." Sai ya ce musu, "Ku karɓi wannan, ni ne ɗan gidan Al'akwa." Bi ma'ana cikin nishaɗi ike cin ubansu. Khuzaha wa ana ibnul Akhwa. Sai ka ji ya ce, "Al-yawmu yawmur rudda'i." Ay al-yawmu yawmur rudda'i, al-yawmu, wannan yinin, yawmur rudda'i, ai ranar ar-rudda'a ne. Ibn Kathir ya ce ya'ani, abin da yake nufi da ar-rudda yana nufin al-li'am. Al-li'am, me al-li'am? Jam'i ne na la'im. La'im shine mutumin banza. Kawai a taƙaice kawai ka ce mutumin banza. Amma Laraba suna cewa maruwaci la'im. Duk wanda yake da wata siffa ta mutanen banza za ka iya ce man la'im. Al-li'am su kuma mutanen banza su ne ar-rudda. Sai ke cewa al-yawmu yawmur rudda'i, bi ma'ana yau fa yinin mai da hankali ne akan mutanen banza, mu daka musu kashi. Bi ma'ana yau fa da ni da ku ba abin nan. Ana ganewa. Wastarja'a amata ma kana fi aidihim. Wastarja'a, ya ƙwato, amata, yawancin, ma kana fi aidihim, yawancin abin da yake hannunsu duk sai da ya ƙwato shi. Kaga ka kalla, ba ca aka yi wastarja'a amata liqahin nabiyyi ba, ba ca aka yi ya ƙwato yawancin dabbobin annabi ba, a banda dabbobin, har kayan da nasu ne sai da ya ƙwace. Saboda me? Saboda ku tuna a wannan yaƙin da muka karanta da ku, da suka ringa barin gari. Ai idan aka tuso irin wannan tusowar, to duk kayan nauyi da za su hana gudu zubar da su ake. Saboda haka suka yi taɓari, suka yi taɓari. Sannan dabbobin kuma yana harbin su, duk wanda suka bari a baya, to in ya sa ta a bayansa, kaga ya ƙwace ta. To haka aka ringa tafiya. Ya ce sai da ya ƙwato yawancin kayan da suke hannunsu, in ji Imam Ibn Kathir. Haka yake kuma a duk littattafan tarihi aka faɗa. A Imam Ibn Kathir ya ce walamma Waqa'a as-sarikhu fil madinati kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dama kan ya taho kuma yayi shela cewa a sanar da Annabi fa ga abin da yake faruwa a garin Madina. Sai Ibn Kathir ya ce mana walamma waqa'a as-sarikhu fil madinati, yayin da shelar shi Salamatu bin Amr bin al-Akwa ta isa garin Madina, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya fito, fi jama'atin minal fursani, a cikin wato ainihin wasu sojojin yaƙi. Annabi ne shi ma ya fito ya yi shela, ku zo mu tafi, ga abin da yake faruwa. An ka koma cikin sira ta Ibn Hisham, za a ga yana cewa wa kana awwala man intaha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-fursani, lokacin da Annabi ya kira, wanda ya fara zuwa gaban manzon Allah al-Miqdad bin Amr, shi ya fara zuwa gaban Annabi, gani na zo mu tafi. Wato idan ka kalli zubin, za ka tabbatar da abin da wani masani yake cewa, shi fa ci gaban al'umma ba leadership ne kawai yake kawo shi ba, sai followership ya aiki. Duk shugaban da kaga yayi nasara, banda shi a matsayinsa na leader, leadership ɗin mai kyau ne, to followership ma mai kyau ne, mabiyan ma sun yadda za su yi abin da ya dace. Yanzu ka kalli Salamatu bin Amr bin al-Akwa, tafiya yake yin abin da ya dace kafin shugaban ya zo ya ɗora a wajen. Ka kalli su ma da ya shela su fito, yana shela su fito, suka fito aiki. Amma mu haka muke, in aka yi mana kwata, jira muke yi mai girma ciyaman ya kawo kuɗin yashe ta. Idan aka yi mana borehole a unguwa, jira muke yi mai girma gwamna kuma ya ringa turowa in ta lalace a gyara. Komai aka yi, mu kawai ba za mu yi komai ba. Kuma wai mu ce za ba inda za mu je, ba inda za mu. Kuma da mu da shugabannin duk masu laifi ne. Ni ina ba mu ma kaso 70 a laifin su, a ban musu 30 su ɗan tsitsinka a tsakaninsu. Amma in ka zo kai zube ban ƙwarya ta, za ga muna zalunta shugabanninmu, mu ma ba ma yin abin da ya dace, kuma muna so wai su sai sun yi abin da ya dace, kuma wai a yi nasara. Ba wata nasara da za a yi. Followership baya yin abin da ya dace, ba zai yiwu ba. Ba na mantawa, wani malami na na tarihi, muna karanta tarihin Kanem Borno, ya yi fashin baki a ƙarƙashin mulkin Mai Idris Aluma, sai yake magana, a ganin ku me ya haifar da nasarar? Kowa ya tafi akan cewa kawai jajircewan Mai Idris Aluma ne. Ice a'a, ice yawanci haka ake faɗa, ice amma bayan leadership sai da jajircewar followership. To mu ci gaba. Al-Miqdad bin Amr shi ya fara zuwa, wa huwa allazi yuqalu lahu Al-Miqdad bin al-Aswad, shine za ga ya fi yin suna da Miqdad bin al-Aswad, haka aka fi sanin sa da shi a cikin sahabbai. Bayan shi fa sai kuma wato ainihin bayan Miqdad bin al-Aswad sai kuma Abbad bin Bishr bin Waqsh bin Zogba bin Za'ura, ɗaya daga cikin wato ainihin ƙabilar, ya sunansa, Bani Abdul Ashhal. Bayan shi sai Sa'ad bin Zaid, bayan shi sai Ka'ab bin Abdul Ashhal, bayan shi sai Usaid bin Zuhair, akhu Bani Haritha bin al-Haris. Bayan shi sai Ukasha bin Mihsan. Ukasha bin Mihsan ɗan aljannan nan wanda Muhammad bin Abdul Wahhab hadisin sai ya fara kawowa, ba shi ya fara kawowa ba, yana dai da hadisinsa a cikin Kitabut Tauhid da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin mutanen da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Wuf ice, ya Rasulullahi, ka roƙa min Allah in zama ina cikinsu. Annabi ya ce kana cikinsu.
Wuf, sai wani munafiki, wai shi ma zai ci banza, shi fa munafiki ne, arne ne, wai zai ci banza shi ma a ce kana cikin su. Wuf, sai ya ɗaga hannu, sai ce, ni ma ya Rasulullahi ka roƙa min Allah ina cikin su. To Allah baya son kunyata shi, ya ce kai da kake munafiki. A sai annabi baya so, annabi baya son kunyata shi, sai ce da shi sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka a bazzancan. To shine wannan Ukasha bin Mihsan da kuma Muhriz bin Nadla akhu Bani Asad, da Abu Qatada Al-Harith bin Rabi'i, Abu Qatada al-Ansari kenan ko, wa Abu Ayyash wanda shine Ubaid bin Zaid bin Samit. Suka zo suka taru gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun haɗu gaban annabi, kawai sai ya naɗa shugabanci. Shugabanku shine Sa'ad bin Zaid, ku fita ku bi bayan wa'annan mutanen gani nan tahowa. Ka kalli girman shugabanci, a gaggauce fa ake, amma sai da annabi ya naɗa shugaba. Yasa annabi ya faɗa a hadisi, ku uku za ku yi tafiya, to lallai a naɗa shugaba. Kuma ban aka naɗa shugaban nan, da hadisan yi wa shugabanci biyayya fa suna aiki a kanku. Shi ma kuma da hadisan da suke magana akan azzaliman shugabanni fa suna aiki a kansa. Kare zaci wani wai shugabancin mutum uku ne. Dole ka yi masa ɗa'a, in ka saba mar za a loda ma waɗancan hadisan. Dole ya muku adalci, in ya zalunce ku za a loda mar wa'ancan hadisan da suke magana akan azzaluman shugabanni. To suka zo suka haɗu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tura su. To shine a nan wajen Imam Ibn Kathir ya ce walamma waqa as-sarikhu fil Madinati kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fita ya bi bayan su. Da zai fita, kamar yadda yake sira ta Ibn Hisham, sai ya sanya Abdullahi ibn Ummi Maktum shine zai ci gaba da shugabanci a garin Madina kafin ya dawo. Kaga can da za su fita sai da aka naɗa shugabanci, nan da za a bar su sai da aka naɗa shugabanci. Amma yanzu feminist, saboda jahilai ne da ƙiƙai, su sa suke wai ba za a yi shugabanci ba a gidan aure. Saboda me? Wai kawai kanku ɗaya, 50-50, 50-50. Ka ji hauka, ba shugaba, ba wanda zai shi. Allah ya sauƙi. خرج ولما وقع الصريخ في المدينة خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في جماعة من الفرسان. Ya fita a cikin wasu sojoji, ba mun faɗi sunayensu ba. Falahiqu Salamata bin al-Akwa, suka tafi suka je suka gamu da Salamata bin al-Akwa. Amma a fitan nan da suka yi, akwai sahabin da yana gaba ya bar kowa a baya, yayi gaba, za mu ji wane ne. Wastarja'u liqaha, suka je suka kwato wannan dabbobi din. Wa balagan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya fito har sai da ya riski ma'an, wani ruwa, har sai da ya zo wajen wani ruwa, yuqalu lahu Zuqarad, ana ce da wannan ruwan Zuqarad. Shi ne isa na gaya muku ɗaya daga cikin malamai ya ce Zuqarad dutse ne, amma shi kuma Ibnu Kathir ya yi ishara da ruwa ne, yuqalu lahu Zuqarad. Fanahara laqahatan, annabi ya sansani a wajen, isa aka kawo ɗaya daga cikin wannan dabbobi raƙuma ɗin, ya kwantar ya yanka wa sahabbai malam a ci nama. Shine fanahara laqahatan mimmas turji'a, daga cikin wa'annan wa'anda aka ƙwato. Wa aqama hunaka, kuma yayi sansani a wajen yauman wa laila, yini guda da dare, bi ma'ana ku je ku shirya ku dawo muna jiran. Jarumin jarumai kenan. A nan nuskar gabanmu, wannan bugun da yake hannunmu, za ku ga kawai ca aka yi wa aqama hunaka yawman wa laila, sai aka ce raja'a ila Madina ko? To a wani bugun kuma thumma raja'a ila Madina wa huwa sahih. Wannan bugun shi yafi inganci. Thumma raja'a ila Madina, ta ai kaji larabcin ya fi tsaiwa. Kawai ya zauna wasu yini da darare, Ya koma Madina. A'a, ya zauna wasu yini da dare sannan ya koma Madina. Akwai thumma anaka ko? Jazakallahu khaira. Thumma raja'a ila Madina, sannan sai ya koma garin Madina. To, Imam Ibn Kathir ya ce wa qutila fi hazihi al-ghazwa, an kashe a wannan yaƙi ɗin al-Akhram. A wannan yaƙi aka kashe wannan sahabi, laƙabinsa ne da ake yi masa al-Akhram, amma sunansa malam ya ce wa huwa Muhriz, wa huwa Muhriz bin Nadla radiyallahu anhu. Muhriz bin Nadla radiyallahu anhu. Ya aka kashe shi, kuma ya ma aka ya fito? Ya fito baya da abin hawa, dokin ɗaya daga cikin sahabbai yana ɗaure, sai ya zo giftawa, sai matansa suka ce da shi, ya kake gani, ko za ka hau wannan dokin ne na mai gidanmu ka bi manzan Allah? Ice ƙwarai kuwa. Ya kwance dokin kawai sai ya hau ya tafi. Ya fita, sai da ya wuce kowa yana gaba, yana zuwa zai tardawa Ibnul Akwa. Yana tadda Ibnul Akwa, kamar yadda yake a cikin wasu masadir na tarih, sai Ibnul Akwa ya tare shi, yace ka jira, mutanen nan fa da makamai da kaza kaza a hannunsu, ka jira sauran sojoji su ƙarasu. Yace kai, za ka shiga tsakanina da shahada? Sai ya matsa ya ƙyale shi, ya wuce. Sai da ya je sha kansu, ya tsaya a gabansu, ya ce kai 'yan iska, ku jira sojojin Annabi su zo. Yana yi musu wannan kawai, kamar yadda za mu karanta wanda ya kashe shi, kawai sai ya fito daga cikinsu, yana zuwa kawai ya buga ƙarfe ya kashe shi. Allah ya sa an gane. To wannan shine yadda aka yi aka kashe shi, shine wa qutila fi hadhihi al-ghazwa al-Akhram wa huwa Muhriz bin Nadla radiyallahu an. Shine Muhriz bin Nadla, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kaga kenan shine sojan da ya fara riskar su ko? Qatalahu Abdurrahman bin Uyayna, ga wanda ya kashe shi, Abdurrahman bin Uyayna ne ya kashe shi. To kuma dokin da ya zo a kai doki ne ɗan gaske da sojoji suke sansa. Kawai a Abdurrahman bin Uyayna yana kashe shi, kawai wata hawwala ala farasi, sai ya bar nasa dokin, tasa dabbar da yake kai, sai ya zo ya hau wannan dokin da shi ya zo a kai, da Al'akhram ya zo a kai, shine wata hawwala ala farasi. Fahamala ala Abdurrahman Abu Qatada. Lokacin da suka iso sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tarar an kashe Al'akhram, kuma ba zai ɓoyen musu ba ya kashe shi, saboda za su ga waye akan dokin da ya zo. Kawai da suka yi taho mu gama, fahamala ala Abdurrahman, wancan Abdurrahman bin Uyaina da ya kashe Al'akhram, kawai sai ya rufafa shi. Wa ya rufafa shi? Abu Qatada. Abu Qatada, Abdurrahman, Abu Qatada ne ya rufafa Abdurrahman bin Uyaina, faqatalahu, ya kashe shi. Shi ma ya me? Ya kashe shi. Wastarja alfarasa, ya kwato wannan dokin. Dokin kuma dama ba na Al'akhram bane ba ko? Dokin waye? Sai Ibnu Kafir ya ce wa kanat li Mahmud bin Maslama, dokin na Mahmud bin Maslama ne. To wani zai tambaya, ya aka yi ya zo a kan dokin? Shine na mana bayani, matan Mahmud bin Maslama ne suka ce ya hau ya ji. Ana tare da ni? Wa aqbalatil mar'atu, in kun tuna ba sun kama matar wannan makiyayin ba? To me labarinta? Shine Imam Ibn Kathir ya ce wa aqbalatil mar'atu. Kawai duk bayan an yi wannan, Annabi ya koma garin Madina. Kafin nan karin yanke muku zance, lokacin da yayi wannan sansani a wannan wajen wannan ruwa, kawai sai Ibn al-Akwa izo ya ce ya Rasulallahi, da za ka bani sojoji ƙwaya kaza, ni zan je zan ƙwato dabbobin nan, kuma gaba ɗaya sai na kamo su na kawo maka su. Sai ce a'a Ibn al-Akwa, yanzu nisan tafiyarsu sun isa gida, rabu da su. Sai aka koma.
To bayan an koma ne ana garin Madina, sai Ibnu Kafir yake cewa ba sun tafi da wannan mata ba, Annabi kuma kun san ba zai bari ba, sai dai za a yi wani shiri na daban. To amma kuma kawai sai ga matan nan ta dawo da kanta. Shine Ibnu Kafir a nan wajen ya ce mana wa aqbalatil mar'atu, sai wannan mata ta dawo, al-ma'thuratu, wadda aka kama a matsayin furzina, ala naqatin, akan wata taguwa, macen raƙumi, taguwar kuma li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta manzan Allah ce, tsira da aminci tabbata a gare shi. Bayan ta dawo, ta ba wa Annabi labarin me ya faru, kamar yadda yake cikin sira ta Ibn Hisham. Ta gama ba labarin, ai kaza kaza, Annabi ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Da Annabi ya gama jinta, sai take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma fa na yi bakanci. Shine Ibn Kathir a nan ya ce mana wa qad nazarat, ta dawo ta yi bakance. Me bakancen da ta yi? Inillahu an jaha, in wannan sharɗiya ce, inillahu, in dai Allah an jaha, ya tseratar da ita, alaiha ai alan naqa, in dai Allah ya tseratar da ita akan wannan raƙuma, latanharannaha, za ta yanka wannan taguwa. Shine bakancan da ta yi wa Allah, ta gaya wa kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, raƙuman nan fa ta Annabi ce. Wato Annabi ya ga mutane. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka kalli manzan Allah. Idan ka koma cikin asira ta Ibn Hisham, sai ice fatabassama Rasulullah, sai Annabi ya murmushi, sai ya dariya da ya ji bayanin da ta yi. Sai ce bi isa ma jazataha, sai ce tir da sakamakon da za a ba wa wannan taguwa. A waccan ruwayar ice tir da sakamakon da za a ba wannan taguwa ta tseratar da ke ta kawo ki gida ki yanka ta. Haka Annabi ya ce mata. Ice la nazara libni Adam, babu bakance ga ɗan Adam fi ma la yamliku, cikin abin da bai mallaka ba. Haka kawai sai yanzu ga wani ƙosasshiyar rago a unguwa, sai in ce in Allah ya bani ‘yan biyu sai na yanka ragon nan. Dama na wani. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nazara libni Adam fi ma la yamliku, sai ce wala fi ma'asiyatin, haka kuma babu bakance ga ɗan Adam cikin saɓan Allah. Yanzu mutum ba zai zo ya ce ai in dai Allah ya min kaza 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 sai na shanye kirat ɗin giya guda. Kamar ya wannan ai saɓan Allah, kuma a hankali ma ai bai yi ba. Yaya Allah ya ma ni'ima kuma ka saɓa masa? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a haka. To kai bakancan ma ka cokan Annabi ma ya soke shi. Yace ai shi bakance Allah ne yake tatsar ibada daga maruwata, wanda ba za su bauta ba ba sai sun yi masa sharadi. In ka bani aiki to zan yi azumi uku, in ba ba gaba ba za ka yi ba ko? To kaman haka Annabi ya soke shi. To a nan wajen akwai mas'ala fiqhiyya. Akwai mas'ala fiqhiyya. Me mas'ala fiqhiyyar? Wanda ya bakance cikin saɓan Allah ko cikin abin da ba nasa ba, zai cika ba zai cika ba, in ji manzon Allah. To da bai cika ba, me matsayin bakancen da ya yi? Shi dai a ruwaya Annabi ce mata yayi ba ni taguwata, i karɓe taguwar ta, ice to yi gida. Ba mu ji wani abu da Annabi ya ce ta yi ba. To amma in ka koma wajen fuqaha'u za ka ji zance. Wa akhadha naqatahu, Annabi ya karɓi taguwarsa. Wa qad rawa Muslimun, Imam Muslim kuwa yayi ruwaya fi sahihi, a cikin sahihinsa, an Salamata bin al-Akwa, ta hanyar Salamatu bin al-Akwa fi hazihi al-qissa, dangane da wannan ruwaya din. Bi ma'ana Imamu Muslim yana da ruwaya doguwa da ta yi bayani dalla-dalla na wannan kissa ɗin. Idan ɗalibai suna son ganin filla-filla su koma cikin Sahihu Muslim.
Qala faraja'na ila al-madinati. A waccan ruwayar Salamatu bin al-Akwa ice faraja'na ila al-madinati, sai muka dawo garin Madina. Falam nalbath illa thalasa layalin, ba mu ɗau wani lokaci ba in ban da darare guda uku, hatta kharajna ila Khaybar, sai kuma muka fita yaƙin Khaybar. Wala'alla hadha huwa sahih. Ibn Kathir ya ce wataƙila kuma wannan maganar shine abin da yake ingantacce. Wallahu ta'ala a'lam. Allah madaukakin sarki shine mafi sani. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum